Ga manyan labarai bakwai da suka shafi Barcelona a yau, mu fara da sunan Allah. Labari na ɗaya, rahoton Nil Sola na SER ya bayyana cewar Barcelona na ci gaba da sa ido kan halin da Rodri yake ciki, kuma kulob ɗin na iya yunƙurin ɗaukarsa idan dama ta samu. A gefe guda kuma, rahotanni sun nuna cewa PSG na shirin miƙa tayin farko na kusan euro miliyan 90 domin neman Pedri bayan sun kasa cimma burinsu na ɗaukar Rodri. Har yanzu dai babu wata tattaunawa ta hukuma tsakanin Barcelona da PSG kan wannan batu. Labari na biyu, a cewar GB Sans, Barcelona har yanzu ba ta yanke hukunci kan wanda zai maye gurbin Frenkie de Jong ba. Kulob ɗin na nazarin sunaye uku, wato Azzedine Ounahi, Javi Guerra da Leon Goretzka domin ɗaukar wannan 'yan wasa. Rahoton ya ce a halin yanzu Leon Goretzka shine ɗan wasan da shugabannin Barcelona suka fi so, amma har yanzu Deco da tawagarsa na ci gaba da nazarin kasuwa kafin su yanke hukunci na ƙarshe. Labari na uku, Ferran Correas ya rawaito cewar duk da kasancewar Deco na da wasu zaɓuɓɓuka a kasuwa, babban burin Barcelona har yanzu shine Julian Alvarez. Rahoton ya ƙara da cewa idan cinikin Julian Alvarez bai yiwu ba, Barcelona ba za ta garzaya ta sayi wani ɗan wasa kawai ba don kawai domin ta siya. Club ɗin ya fi son ya jira damar da ta dace maimakon ya yi kuskuren ciniki. Labari na huɗu, a cewar Fabrizio Romano, Barcelona na son Ferran Torres ya ci gaba da zama a club ɗin. Sai dai idan Ferran Torres da kanshi ne ya bayyana cewa yana son tafiya, a nan ne kawai Barcelona za ta saurari tayin PSG. Rahoton ya ce PSG na ci gaba da tattaunawa da mutanen Ferran Torres a kusan kullum, kuma ana sa ran za ta tura tayinta cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. A ƙarshe dai hukuncin yana hannun Ferran Torres. Labari na biyar, Mundo Deportivo ta bayyana cewa Hansi Flick yana kallon Ferran Torres a matsayin muhimmin ɗan wasa a shirinsa na kakar wasa mai zuwa. Saboda haka Barcelona na shirin fara tattaunawa da shi kan sabon kwantaragi daga watan Satumba. Rahoton ya ce hakan zai sa Barcelona ta ƙara biyan Manchester City kusan euro miliyan 8, amma duk da haka kulob ɗin na ganin Ferran Torres ya cancanci a riƙe shi. Labari na shida, Ferran Correas ya bayyana cewar Jorge Mendes na ƙoƙarin samo wa Marc Casado sabon kulob. Sai dai Casado baya son barin Barcelona, kuma ya riga ya ƙi tayi daga Saudi Arabia da kuma Turkiya. Burinsa shine ci gaba da bugawa a Turai. Rahoton ya kuma ce Hansi Flick ya sanar da shi cewar samun damar buga wasa akai-akai zai yi wahala yayin da Barcelona take tayin euro miliyan 10 da aka kawo masa a wannan bazarar. Ana sa ran Casado zai yanke hukunci kan makomarsa kafin ƙarshen watan Agusta nan da muke ciki. Labari na bakwai, rahotanni sun bayyana cewar dalilin da ya sa Barcelona ke ƙoƙarin kammala manyan cinikai a wannan bazarar shine saboda wannan na iya zama dama ta ƙarshe kafin kulab ɗin ya shiga wani lokaci na takaita kashe kuɗi. Da zarar an kammala aikin rufin Spotify Camp Nou, kuɗaɗen shiga daga tikitin wasa za su ragu sosai. Hakan kuma na iya sawa Barcelona ta rasa damar amfani da dokar 1-1 ta La Liga, wadda ke bata damar kashe kuɗin da take samu daga sayar da 'yan wasa. Saboda haka, Deco da Laporta na son kammala muhimman cinikai yanzu domin ƙarfafa ƙungiyar na shekara 2 masu zuwa. Kuma ku tuna, Barcelona za ta fara kakar wasa ranar 23 ga Agusta ne, yayin da kasuwar saye da sayar da 'yan wasa za ta rufe ranar 1 ga watan Satumba, kuma lokaci na ƙara ƙurewa. Labaran kenan, iyalan Basa. Wani labari ne fi jan hankalinku a yau? Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen sharhi. Mun gode da kasancewa tare da mu, a huta lafiya. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin. Visca el Barça.